'Yancinki guda ɗaya ake yi. Idan na shugaban ƙasa, idan kika yi guda ɗaya, kin yi guda ɗaya, ba kya komawa. Idan na gwamna ne, idan kin yi guda ɗaya, kina dawowa ki yi. Idan kika zo zaki na ɗan majalisa, na waye, duk idan kika dangwala guda ɗaya, ba kya yin guda biyu. Ana yin guda biyu, wannan ƙuri'a guda ɗayan zai ƙara kuma zai hana. Wannan ƙuri'an zai canza. Saboda haka ki san 'yancinki. A lokacin da Sayyidina Umar, Abu Lu'lu'ul Majusi ya zo cikin masallaci ya soki Sayyidina Umar. Bayan ya soki Sayyidina Umar da wani irin kifiya ne ko menene mai dafi, jini yana kwarara jikinsa. Ya bi cikin masallaci ya dinga kakkashe mutane na kakkashe. Da ya ga za a kama shi, sai ya kashe kansa. Bayan ya kashe kansa, aka zo aka kira daktocin wannan lokacin, a zo a duba Sayyidina Umar. In an yi wannan maganin, abu zai failing. In an yi wannan, zai failing. Ƙarshe sai kawai aka ce Sayyidina Umar ya wasiya. Sayyidina Umar kawai ya wasiya. Da ya daga kai sai duba cikin masallacin nan, yana duba cikin masallaci sai ga Usman bin Affan, sai ya kira shi. Ya ga Aliyu bin Abi Talib, ya kira shi. Ya ga Talha bin Ubaidullah, ya kira shi. Ya ga Zubair bin Awwam, ya kira shi. Ya ga Abdurrahman bin Auf, ya kira shi. Ya ga Sa'ad bin Abi Waqqas, ya kira shi. Su nawa kenan? Shida. Su nawa? Da ya kira su ya ce ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, ba zai zaɓa bayan waɗannan guda shidan ba. Ya ce idan ya mutu, in ya mutu, sai su je su shiga closed door meeting su zaɓi shugaba a jikinsu. Kun gane? Kuna ganewa? Su zaɓi shugaba a tsakaninsu. Bai fa nuna wani ba, kawai saboda amanansu, yaddansu, sanin darajarsu da kimarsu da martabarsu, kawai ya zaɓe su su shida. Ya san suna da gaskiya, suna da amana, ya san na jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Idan ya tafi za su riƙe amanan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai sai ya zaɓe su. Haka ne? Dan girman Allah, kafin in ƙarasa, a cikin wayannan idan kuka duba kuka gani, kowa yanzu abin da yake fighting kansa. Haka ne ko? Ba fa Najeriya ne ya damu da yawansu ba, ba kuma Bauchi ne ya zaɓa da yawansu ba. Ashe ba za ki yi addu'a ba, ba zan yi addu'a ba. Ashe abin da za a siya imanin mu da shi, ashe za a bi mu ne yau a siya imanin mu da shinkafa? Ashe abin da za a biya a siya imanin mu da shi yau shine wayannan abubuwan? Ke yanzu ki saurari wannan tarihi da kyau ki gane, ashe mu ma mun zubar. Ke ma baki san inda kika dosa ba, ni ma Juwairiya ban san inda na dosa ba. Haka muke son mu yi rayuwa? Baki san yancin kanki ba a matsayin ki na musulma? Na rantse da Allah za mu tsaya a gaban Allah subhanahu wataala idan ba mu mai da hankali ba akan zaɓuɓɓukan da muka yi, ƴaƴanmu sai sun kai ƙarar mu gaban Allah wallahi. The earlier the better we know that, the better for us. Bayan Annabi sallallahu, bayan Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, bayan ya rasu, suka dawo suka shiga closed door meeting su su shida. Sai guda uku suka yi dropping, aka bar guda uku. Uku suka yi dropping, wannan ya ce na sauka ma wannan, wannan ya ce na sauka ma wannan, wannan ya ce na sauka ma wannan, wannan. Sai aka bar Aliyu bin Abi Talib, Usman bin Affan, sai aka bar Abdurrahman bin Auf. Su uku aka bari. Sai Abdurrahman bin Auf sai ya ce musu shi zai dropping ma dukkan su biyu, amma dai shi ne zai zaɓi shugaba tsakaninsu. Zai duba, ya ce zai zaɓi shugaba tsakaninsu. Da ya duba Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yadda, sai ya ce masa, kai kana da kirki, kana da kyauta, kana da arziki, kayo musulunci aiki. Ya dinga jera qualities ɗinsa. Ya ce na yi imani da Allah, idan aka ce yau Sayyidina Aliyu ya yi maka mubaya, ya rantse da Allah, ya ce wallahi zai maka mubaya, ya ce wallahi zan yi, in ji Sayyidina Aliyu. Da ya gama da shi, sai ya dawo kan Sayyidina Aliyu, sai ya gaya masa, ya ce kai surukin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kai dan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ka yi wa musulunci, kai ya tun kana yaro ka musulunta, ka yi wa musulunci kaza, ka yi wa musulunci kaza. Ya gama ya faɗa qualities ɗin shi mai kyau. Muna ji? Ya faɗa qualities ɗinsa. Bayan ya faɗa qualities ɗinsa, sai ya ɗaga ido ya kalle shi, ya ce masa wallahi, sai da ya rantsuwa da Allah, ya ce idan yau aka baka Amirul Muminin, na imani da Allah Sayyidina Usman zai dafa maka, zai maka mubaya. Ya rantse da Allah, Sayyidina Usman ya ce wallahi zan yi.
Da ya ga dukansu ya dawo da hankalinsu daidai, kowa ya gane me yake nufi, sai ya ɗauki hannunsa, sai ya dafa hannun Sayyidina Usman, sai ya ce ya masa mubaya. Sayyidina Aliyu sai ya dafa, sauran sai suka dafa, aka buɗe ƙofa, sai aka ce ga Amirul Muminin. Haka aka zaɓe shi, haka aka zaɓe shi. Ki gaya mun, ku duba ku gani. Za mu zo yau shugabanni wayanda suke neman shugaban ƙasa da su za su sake dawowa su nema. Mutum yana gab da mutuwa, yana gab da mutuwa, amma ba zai tunanin cewa zai mutu ba. Abin da yake gabansa ba al'umma ba, yadda zai shugabanci a ce ya zama shugaba. Haka ne, yadda zai shugabanci a ce ya zama shugaba. Muna nan yanzu za mu zauna, ‘ya'yanmu za a je yanzu minimum wage a Bauchi na salary shine 70,000. Wallahi billahi, a rana ɗaya wata a gidanta 70,000 ba zai ishe su ba. Yaranka nawa? Kuɗin makaranta nawa? Kuɗin haya nawa? Haka ne, kuɗin haya nawa? Amma wasu suna da jiragen kansu, za su shiga su fita. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk abin da za su yi, za su yi. Amma 'ya'yanmu kuma za a ɗauki wa'annan 'ya'yan namu da muke magana, wa'annan 'ya'yan namu, a ba su ƙwaya, a ba su wiwi, a ba su komi, a ba su bindiga, a ba su adda, a ba su sanduna, a ba su abin da zai karya musu garkuwa, abin da zai karya musu mutunci da kimansu da darajarsu. A bar su su zauna ana ganin su. ‘Ya'yansu ba za ki ga mutum ko ɗaya ba, sai dai idan zaɓe ya zo, wannan za a sa shi ɗan majalisa, wannan zai je sanata, wannan zai je. Mu kuma ‘ya'yanmu an ba su da sanda, a ba su da sanda da wiwi, a baza mana ‘ya'ya. Wannan shine irin gwamnati da muke nema, shugabannin da muke so kenan. A kwana a tashi, sai aka ce malamai sai suka ce su ma bar su gwada. Muna gani kenan wannan tarihin Sayyidina Usman ne ko yadda Sayyidina Usman ya zama Amirul Muminin, ko ba ka ba ne? Muna zaune da malamai suka fito, da yake an san gurɓataccen wuri ne, kowa ya yarda da wannan. Abin da zai ba mu tsoro, mu ɗin da kanmu, mu muka fito muna cewa malam wani kaza. Wallahi maƙotanmu, ba yau ba, ba jiya ba, maƙotanmu har vice president ɗaya daga cikin su yayi, vice president ɗaya daga cikin su yayi. Haka suka mara masa baya, haka ya tsaya, haka ya tsaya. Amma yau mun dawo, idan malamai suka ce, malaman nan fa da muke magana, ana maganar ilimin boko, ana maganar ilimin addini, ana maganar gogewa, dukkan su suna da shi. Duk gogewan da kike tunani, wallahi suna. Abin da zai baku tsoro shine wani gogewan wani malamin ma, wallahi billahi, ya na wani wanda yake dan siyasa, saboda ya san Allah, ya san ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya san hakkin mutane, ya san makomarsa. Haka da ko baka ba ne? Amma an wayi gari yau muna nan sai mu yadda cewa eh, mu da kanmu muke faɗa, ai eh, yayi kaza, sai a fara nemowa aibin malam wane, a fito da aibin malam wane, a zo a sa dan a wulaƙanta malam wane, a ce kaza kaza. Malamanmu mu muke zagi, mu da ya kamata mu rufa musu asiri, wani lokacin a musu sharri, wani lokacin a musu kazafi, a musu abin da ba shi ne ba, ai ta faɗa haka muke yi, ko ba ka ba ne? Mu ta faɗa, muna shiga lungu lungu, sako sako, ai ta abin da ba shi ne ba, haka za mu yi ta faɗa. Eh, mun wayi gari in aka zo aka zauna kara zaɓe shi, a haɗa baki da ke, kina a ce miki wai woman leader, a haɗa baki da ke a cuce ki, a cuce addinin ki, a cuce ki, a cuce addinin ki. Saboda menene? Saboda ko ba mu da focus ɗin rayuwa da ya kamata mu sa hankalinmu mu ji tsoron Allah. Ƙuri'anki ‘yancinki, guda ɗaya ake yi. Idan na shugaban ƙasa, idan kika yi guda ɗaya, kin yi guda ɗaya, ba kya komawa. Idan na gwamna ne, idan kin yi guda ɗaya, kina dawowa ki yi. Idan kika zo zaki na ɗan majalisa, na waye, duk idan kika dangwala guda ɗaya, ba kya yin guda biyu. Ana yin guda biyu, wannan ƙuri'a guda ɗayan zai ƙara kuma zai hana. Wannan ƙuri'an zai canza. Saboda haka ki san ‘yancinki.